Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Maryam Salisu Mai Dala. Barkamu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da Aisha ta ce, "Don Allah, Allah na zo miki ma da albishir ɗin result ya fito." Samiha ta dafa ƙirji ta ce, "Don Allah." Ta ce, "Da gaske?" Can kuma sai jikin Samiha ya yi sanyi. Aisha ta tambaye ta, ta ce, "Me kuma ya faru?" Samiha ta ce, "Ni wannan Samir ɗin ne zai takura ni, da ƙyar ma zai bari na yi karatu." To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Aisha ta kalle ta kawai ta share, ta ci gaba da yi mata wata magana kamar ba ta son jin zancen. Samiha ta lura da yadda ta ɗan sauya, amma ita ma sai ta share ta ci gaba da yi mata wata hira. Aisha ta zuba mata ido, wani haka yake da sa'a a rayuwarsa. Ta tuna jiya gurumin da aka sha a gidansa akan ita Samihan a dalilin Abbansu ya sanarwa da mama cewa shi Samihan yake so ya haɗa da Yassar. Maman ta yi tsalle ta dire, sai dai bayan ranta. Amma ko ba za a haɗa ɗanta da wannan yarinya mai kama da karuwai ba. Abba ya ji haushi har ya mayar mata ya ce, "Ai shiryuwar ɗan naki ne a haɗa shi da ita, na faɗa miki tun ba yanzu ba." Ba don komai ba ko take faɗan hakan saboda yanda Samihan take a natse da iya gayunta da tsafta da komai, ba kamar ɗiyar tata ba. Tunani yana watsa mata ya ce, "Idan kin ga bai aure ta ba to babu." Alhaji Aminu ya ce, "Idan har kika ga bai aure ta ba to dama ba matarsa ba ce, aurensa shine kawai zai sa ya dawo daga inda ya tafi. Ya zauna ya daina tara matan banza a can. Ina dawowa zan samu mahaifinta kan batun." Samiha ce ta bugi cinyarta ta ce, "Kai sista, ina aka tafi ne?" Ta kalli Samiha, ba ta yi wanka ba kamar amma tamkar wanda ta tsala ado. Jiya da yamma sun je sun yi salon ita da Anti Maryam. Ita ma an gyara mata gashinta sosai, kanta babu ɗankwali, ta rataye guntun tawul a wuyanta. Aisha ta ce, "Don Allah sista, tsaya a haka miki hoto." Ta fito da 'yar ƙaramar kyamara ta ce, "Wallahi sai kin tsaya na yi miki hoto." Samiha ta ɗan ɓata fuska, "Kai sista, a hakan?" Bata gama magana ba har ta ɗauka. Da yamma ta shiga ɗakin anti, ya cika da ƙawayenta 'yan gurin aikinsu. Ta gaishe su, anti ta ce, "Saƙo ne da Samir ya aiko miki." Za ta ɗauko mata ta ce, "Bar shi kawai anti, sai zuwa anjima." Ta fita. Wata daga cikin ƙawayen anti Maryam ta ce, "Kai, wannan ƙanwata ki za ta yi yanga Maryam, kin ga da ƙyar take magana fa." Ɗaya ta ce, "Wallahi ba yanga ba ne, nature ɗinta ne kawai haka, na san irinsu." Wata ta ce, "Ai idan ta yi ma yangar za ta ci riba tunda tana da kyau da abubuwan yanga." To wannan kenan. Daga ɓangaren gidan su Samir ko Alhaji Tajuddin Idris Magarya ya kalli ɗan nashi da ya kirawo sunansa ya ce, "Samir, dama dai abin da ake so a rayuwa hali na gari ga kowane ɗan adam. To alhamdulillahi an yi shaida akan yarinyar nan da iyayenta. Tun daga kan masu maƙwabtaka da su har zuwa can Katsina inda aka haifi iyayenta. Wacce ta haifi mahaifiyarta ita ce kawai diyar wasu Fulanin riga da ke can Bunkure. Amma dukkan kakanninta gurin uwa da gurin uba a nan suke a Katsina. Ƙila ma idan da iyaye da kakanni suna raye za su san juna, domin ni ma da ka ganni asalina da tushena kenan garin Katsina cikin ƙauyen Magarya. Sana'a ce ta kawo mahaifina nan, sana'a ce ta kawo mahaifinta nan, Malam Habu, an yi shaidarsa talaka ne mai godiyar Ubangiji. Suna zaune tare da mahaifiyarta uwar 'ya'yansa mai suna Usaina. Ita ma kuma an yaba mata, sai yarinyar da ta ƙare karatunta a makarantar 'yan mata da ke FGC Kazaure. Abin farin ciki, nagarta, kamun yin kai da ƙoƙarin yarinyar ya sa har ta yi sunan da aka santa a makarantar sosai.
Ta riƙe muƙamin shugabar ɗalibai mai kula da sha'anin lafiya. Dadi ya ɗan tsagaita, to dama wannan ake so a duk iri da ake nema aure a rayuwa. Dadi ya janyo wasu hotuna guda biyu ya zuba masa a nan gaba. To Samir ɗin duk wani iri yake ji a tare da shi. Cikin sanyin jiki ya ɗibi hotunan ya duba. Ɗaya Samihan ce da uniform tare da 'yan uwanta ɗalibai su biyar sai tica ɗinsu. Sai kuma ɗayan gurin wani ɗaurin aure ne ya gano Baba Habu a gefe shi da wani. Samir ɗin da ya kasa magana, Dadi ya ci gaba. Abin da na nuna maminka kenan tun a ɗazun, nagartar inda za yarinya za ta fito shi ke sa a zo a yaɗa zuri'a ta gari. Don haka tun da an samu wannan sai a ture duk wani rashi tunda ba shi ake buƙata ba. A hankali yake duban Dadi tamkar ya saka masa kukan farin ciki. Dadi na son sa don ya damu da damuwarsa. Alhaji Tajuddin ya karanto hakan a fuskarsa. A fuskar Samir ya girgiza kai, ka sanar da iyayenta zan zo da kaina in nema maka aurenta. Kawai Samir ya sa dariya saboda murna, ya ce thank you Daddy. Ya ce babu komai, tashi ka ji. Ya fita yana rayawa a ransa, dadinsa ya ɗauki Samihansa da muhimmanci. Da kansa zai je ya nema mata aurensa. Ya nema masa aurenta, saɓanin yawancin abubuwa sai dai ya wakilta a ji. Tsantsar mamaki ne ya rufe Mami, to ita har yaushe Samir ya samo yarinyar da yake so ba tare da ita ɗin ta sani ba? Har a yanzu da ake yake gabanta, kallon mamaki take masa. Ta ce Samir, tsawon wani lokaci kuke tare da yarinyar? A natse Samir ɗin yake magana, amma ko da yake bayani bai gamsar da ita ba. Ta ce wane ne yake shirin liƙa maka yarinya a garin nan ba tare da na sani ba? Samir ya fuskanci yadda maman ta ɗauki maganar sai kawai ya yi shiru. Ta ce ba zai yiwu ba, dadinka ya yi bincike akan yarinya, ya zama dole ni ma na yi nawa daban. Tashi ka je zan neme ka. Samir ya yi shiru yana tuna batun. Kwance yake kan doguwar kujera a falonsa ya harɗe hannunsa a kan ƙirji. Shi kam ko mami za ta yi ta yi, to ta cece shi ta amince ya auri Samiha shine kaɗai samun lafiyar rayuwarsa. To har yau ɗin da ya taso daga aiki ya je gurin Samiha, abubuwa sun cushe masa, farin ciki da damuwa, mami da daɗi. Yana matuƙar tsoron mami ta nuna rashin sonta akan abin, ya san mami ƙwarai matuƙa da sosai idan ta tsani abu. Ya kalle ta idonsa ya yi ja ya ce Samiha, idan aka ce za a ɗaura mana aure cikin satin nan za ki yadda? A tsorace ta kalle shi tana girgiza kai ta ce ka yi haƙuri ba dai yanzu ba. Ya ce mata saboda me? Ta ce saboda ya ce mata saboda me? Ya ce mata saboda me? Ta ce ni dai haka kawai. Ya ce to ni ma ina son in aure ki Samiha saboda na matsi ki zama matata. Ta ce ni dai ka yi haƙuri, idan kuma ka damu yanzu to ka samu wata, ni sai zuwa wani lokacin. Ya ji haushin maganar amma yadda ta yi maganar ya gane yarintarta ya harare ta ya ce ba sai kin gaya min ba, ni kaɗai nake haukana ba. Na san ba kya sona. Ta kalle shi tamkar za ta yi kuka. Ta ce ka yi haƙuri ba haka nake nufi ba. Bai ce mata komai ba ya ce thank you ya juya ya fice. Sai ta ji ba daɗi, dama kuma tun zuwansa ta fuskanci kamar yana tare da damuwa. To har zuwa kwana biyu da maganar mami bata sake tada masa da maganar ba, iya tunaninsa ne ko mami ta haƙura. Wani satin mami take sa ran tafiyar ta Egypt domin dubo mahaifinta kwance babu lafiya. Shine dalilin ajiye komai ta bari sai ta dawo, amma a wayewar garin Alhamis labarin rasuwarsa ta same su, don haka cikin rashin shiri ta yi tafiyar ita da su Tina. Dadi da Samir kuwa sai ranar Juma'a suka bi jirgi, yamma suka isa. Washe garin uku Dadi ya taho, Samir kuwa kwanansa 9 suka juyo tare da Tina da Anisa saboda makaranta. Kamila ta zauna a gurin Mami a saboda tafiya ba ta kusa ba, dole Mami ta zauna sai bayan an yi 40, yayin da Tina da Anisa suka riƙe gida. Ko sanda ya dawo washe gari sai da ya je ya ga Samihansa ya dinka nuna ya yi rashinta da ya yi sosai na 'yan kwanaki da suka wuce. Samiha ta dinka kallonsa ya dinka bata mamaki, ko kaɗan ba shi da riƙo. Iya tunaninta fushin da ya yi kamar Ranar da ya yi zuwansa na ƙarshe shi ya hana shi dawowa, sai da ya sanar mata da rasuwar da aka yi masa ta yi masa gaisuwa. Ya ce in dai mami ta dawo zai zo ya ɗauke ta ya kai ta ta yi musu gaisuwa. Ta amsa to, amma ita kam sai ta tsinci kanta tana tsoron shiga family ɗinsu. Sun sake zama sosai da akan batun sa da Samiha shi da Daddy ya shaida masa ya sanar da iyayen cikin satin zai zo. Bai samu Baba Habu a gida ba, amma ya gaya mata ta sanar da Inna ta shaida wa baban cewa Daddy zai turo neman aurenta gurin Baba Habu. Gwaggo Jamila ta zo, kullum tana mata tsiya da zancenta, shi yasa ma har daren da Daddy zai zo ɗin da ya zo ya sake sanar mata da ita bata faɗa ba a gidan. Sai a wayewar garin ranar Lahadi Baba Habu ya fito zai fita, suna sallama da Gwaggo Jamila domin ita ma a ranar za ta wuce. Sannan ta shiga rumfar Inna da ƙyar take gaya mata. Inna ta hau salati ta fito tana sanar da Baba Habu. Ya kira ta ya kuma tambayar ta, ta amsa eh, yau da yamma ƙarfe 4. Gwaggo Jamila ta ce ma'aiki Annabi Muhammad. Ke yanzu gidan sirkan naki ne za su zo kika ƙi magana? Inna za ta kuma magana Usman ya ce dakata Inna, da aka samu yanzu ma Allah ya matsi bakinta ta faɗa. Inda an jimar baƙi kawai kuka gani fa. Inna ta ce za ta aika. Gwaggo Jamila ta riƙe baki ta ce kai maskili kafi mahaukaci. Yarinya ki zama sai ka ce wata harsashi a gida. Samiha ta ɓata rai ta shigewar ta ɗaki. Baba Habu ya ce aiko bai ga tafiya ba. Nan da nan aka shiga gyaran guri. Ɗakin su yayi Umar da ke soro aka buɗe aka gyara da yake ɗaya ƙofar ta fita waje. Gwaggo Jamila ma fasa tafiya ta yi a ranar, yayin da Inna ta ba Usman kuɗin mashin ya hau ya tafi ya gayo wa Anti Maryam. Ta yi musu ɗan abin da za a tarye su. Baba Habu da kansa ya bar komai ya tafi ya gaya wa Alhaji Aminu domin a ranar zai yi tafiya. To hakan nan Alhaji Aminu ya ji maganar daga sama, dole da shi za a karɓi baƙi.